Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da za mu ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau: gwamnatin Najeriya ta buɗe sabon tallafin da matasa za su gabatar da buƙatar su ta neman tallafi kuɗi naira biliyan 75 na shirin raya matasa, wato NYIF, musamman masu neman tallafin bunƙasa kasuwancinsu. Babban Bankin Najeriya ne ya ɗauki nauyin shirin na ma'aikatar ci gaban matasa da wasanni da nufin saka jari ga matasa, musamman masu kasuwanci a ƙasar, domin bunƙasa tattalin arziki da kuma samar musu da ayyukan yi. Ga abubuwa uku da suka kamata ku sani game da tallafin da kuma yadda za ku tura buƙatar ku. A bayanan da gwamnati ta fitar, ta ce sai ɗan shekara 18 zuwa 35 da suke da tunani na kasuwanci kuma suke buƙatar tallafin kuɗin ne za su iya neman wannan tallafi. Tallafin kuɗin ya shafi zuba jari ga tunanin matasa na kasuwanci da basirar da suke da ita. Gwamnati ta yi imanin cewa za ta sauya tunanin matasa su koma ga dogaro da kansu ta yadda za su taimakawa ci gaban ƙasa. Shirin na tsawon shekara 3 ne. Mai taimakawa shugaban ƙasa kan kafofin sadarwa na intanet, Lutterodt Otechi, ta bayyana cewa matasan da ke son tura buƙatarsu za su shiga wannan shafin a nan, amma an cike fom ɗin tura buƙata. Dole sai mutum ya tabbatar yana da lambobin banki, wato na BVN. Ga gwamnati za ta saki naira biliyan 25 duk shekara har shekara ukun da za a kammala shirin. Ministan Matasa da Wasanni Sunday Dare ya ce matasa 500,000 ne za su amfana da shirin duk shekara tsakanin 2020 zuwa 2023, kuma ya ce shirin na gwamnatin Buhari domin magance matsalar da rashin ayyukan yi ga matasa shiri ne mai ɗorewa. Ƙarshen labarin kenan. In kai sabon zuwa ne wannan channel ta mai albarka, muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora mu.